Shugabannin majalisar dattawa a ranar Laraban nan suna ganawa da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa da kuma waɗanda ake ganin cewa masu ruwa tsaki ne a ɓangaren sha'anin zaɓe, ganin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike musu da takarda domin su amince, kana daga bisani a fitar da kuɗaɗen da za a yi ta hukumar zaɓen za ta yi amfani da su musamman wajen zaɓukan shekara ta 2019. An ce sun garkama ƙofa suna kuma tattaunawa kan wannan batu. A can ɓangare guda kuwa, wata kotun tarayya ce ta ce lallai ne Inspector General na 'yan sandan Najeriya ya zo da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa a ranar 14 ga watan Agusta domin ya gurfana a gabanta. To ko hakan zai yiwu koko a'a, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Jam'iyyar APC a can jihar Akwa Ibom tana wani gangami na magoya bayanta ganin yadda shi a sanatan da wanda ya fito daga can jihar Akwa Ibom ɗin, Godswill Akpabio, ke ƙoƙarin sauya shiƙa musamman daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. An ce an yi taron gangamin jama'a ne a can Akwa Ibom da mun nuna musu cewa suna tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An ga shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole a wajen wancan taro. To koya abubuwan ke tafiya a halin yanzu, abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Wata kotun tarayya da ke garin Oshogbo na jihar Osun ta amince da cewa Sanata Adeleke zai iya tsayawa takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Osun ɗin, wato da zaɓen da za a yi a watan Satumba mai zuwa idan Allah ya kai mu. Idan za a iya tunawa, tuni dai aka shigar da shi kara na nuna cewa akwai batun da ya shafi a maganar takardarsa ta makaranta da suka ce ta bogice, amma dai kotun a yanzu haka ta riga ta wanke shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 134 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban ƙasa ta nesanta kanta daga matakin da jami'an tsaro na farin kaya DSS suka ɗauka na toshe babbar ƙofar shiga majalisar dokoki ta tarayya. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan majalisar wakilai Abdulrahman Kawu Sumaila ya musanta cewa ɓangaren zartarwa na da hannu a yunkurin tsige shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da mataimakinsa Ike Ekweremadu. Ya ce matakin da makaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ɗauka na korar shugaban hukumar DSS Lawal Daura ya nuna cewa matakin da jami'an tsaron suka ɗauka na hana sanatoci shiga majalisar gaban kansu suka yi. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya ce ba zai sauka daga mukaminsa ba. A jawabin da yawa manema labarai bayan hatsaniyar da aka samu a majalisar dokoki ta tarayya a Abuja, Saraki ya ce zaɓen shi aka yi kafin ya samu kujerar, ba naɗa shi aka yi ba. Bukola Saraki ya kara da cewa shi baya mutu da san mulki kamar yadda mutane suke faɗa, yana mai cewa da zarar kashe 2 cikin 3 na 'yan majalisa sun kaɗa ƙuri'ar tsige shi, zai sauka daga kujerarsa. Ya ce babu ƙanshin gaskiya a zargin da ake yi cewa ya haɗa baki da tsohon shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Lawal Daura wajen kitsa hatsaniyar da aka yi a majalisar dokoki ta tarayya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta rufe asusun gwamnatin jihar Benue na bankuna guda uku. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Taba Akase ya tabbatar da hakan yayin wata hira da gidan talabijin na zai da shi. Akase ya yi Allah wa da abin da hukumar EFCC ta yi, yana mai cewa gwamna Samuel Ortom zai yi magana akan lamarin Abuja. Wata majiya ta ce hukumar EFCC ta rufe asusun ne saboda binciken da ake yi akan zargin almubazzaranci da kuɗin tsaro na jihar Benue. Sai dai gwamnatin jihar ta yi zargin cewa hakan yana daga cikin makircin da ake kulla wa gwamnan jihar saboda barin jam'iyyar APC da yi. Mai shari'a ta babbar kotun tarayya da ke Abuja Stephen Fam ta umarci shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya ya kama tare da gabatar da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa Mahmud Yakubu a kotu saboda kin bin umarnin kotu. Alƙalin da ta ba da umarnin kama Farfesa Mahmud ne bayan ya ƙi halarta zaman kotu domin nuna dalilin da zai sa ba za a tura shi zuwa gidan yari ba akan kin bin umarnin kotu. Shugaba da mai ba jam'iyyar PDP shawara a jihar Anambra Ejike Ogebego da Chuks Okoye ne suka shigar da ƙarar. Mai shari'ar da ta sake ba da umarnin kama shugaban hukumar zaɓen ne sakamakon yin halartar kotu da ya duk da umarnin kama shi da aka ba da a ranar 1 ga watan Agusta. Jam'iyyar APC ta goyi bayan matakin da jami'an tsaro na farin kaya DSS suka ɗauka a ranar Talata da ta gabata na hana sanatoci shiga majalisar dattawa. A cikin wata sanarwa da mukaddashin kakakin jam'iyyar Ekene Nabele ya fitar, ta ce binciken da jam'iyyar ta gudanar ya gano cewa shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya shirya ta da hankali domin ya hana yunkurin tsige shi. Ya ce da ba dan jami'an tsaro ba da an yi tashin hankalin da ka iya haddasa salwantar rayuka a majalisar. Jam'iyyar APC dai ta yi zargin cewa Saraki ya kai 'yan bangar siyasa a majalisar, kuma saura kira a kashe wani ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar APC da ba don taimakon jami'an tsaro ba. Ta kuma nemi sanin dalilin da ya sa Saraki ya kira taron 'yan majalisa domin daƙile yunkurin wasu 'yan majalisar APC da tsige shi. Ta ce abin mamaki ne cewa 'yan majalisar jam'iyyar PDP ne kawai suka je majalisar tun da misalin ƙarfe 7 na safe, yayin da 'yan majalisar APC ke zama game da halin da ƙasa ke ciki a wani wuri daban.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Laraban nan wakilai da suka shafi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa suna ganawa da shugabannin majalisar dattawa. Cikin su har da shugaban majalisar dattawan Bukola Saraki kan batutuwan da suka shafi maganar hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa. Musamman dai idan za a iya tunawa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tura majalisar dattawan domin ta amince da kuɗaɗen da za a yi na kasafin kuɗin shekara ta 2018, wato ƙaramin kasafi, wanda yawansa ya kai naira miliyan 242,000, wanda za a amince a bai ita hukumar zaɓen ta ƙasa da kuma jami'an tsaro baki ɗaya. To idan za a iya tunawa dai, a ranar Talata da ta gabata zaman majalisar bai yiwu ba, wato wannan tare da suka kira domin zama. Amma dai a ranar Laraban nan an gashi shugaban majalisar dattawan Bukola Saraki ya kirawo taron manema labarai, inda ya faɗa musu irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai a ita majalisar dattawan, da kuma irin abubuwan da aka yi, musamman na turo jami'an tsaro, wanda ya ce sun kewaye majalisar, da haka ya saba wa demokradiyya da kuma duniya. A don haka dole ne ya faɗa wa 'yan Najeriya da kuma duniya baki irin abin da ke faruwa ga ita majalisar dattawan. To an ce dai sun riga sun garkama ƙofa da su jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa domin tattaunawa tare da kuma bayyana musu irin abubuwan da za su yi da waɗannan kuɗaɗe kafin daga bisani ita majalisar dattawan ta amince da shi. To ko yaushe ne ake jira za su amince da wannan kasafin kuɗin domin tura shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Sanata Adeleke daga jihar Osun ya riga tsallake waccan rijiya. A yanzu haka dai shine dan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Osun a zaɓen da za a yi a watan Satumba mai zuwa idan Allah ya kai mu. Idan za a iya tuna, waɗansu waɗanda ba su ji daɗin wancan zaɓen fidda gwani da aka yi ba sun garzaya kotu suna ƙalubalantar shi Adeleke cewa akwai takardunsa na bogi da yake gabatar da su, a don haka bai cancanci a matsayinsa na wanda yake da takardar bogi ya tsaya takarar gwamna ba a jihar Osun ɗin. Idan kuma PDP ta ayyana cewa lalle ne sai ta bashi, to lalle fa su za su fice daga cikin jam'iyyar PDP. To a ranar Laraban nan dai kotun ta riga ta sanya rana, kuma ta riga ta wanke shi Adeleke cewa lalle ne zai iya tsayawa takarar gwamna. A don haka watan Satumba mai zuwa idan Allah ya kai mu za a yi zaɓen gwamna na jihar Osun ɗin don ganin wanda zai lashe wancan zaɓe ɗin. To ko yaya waɗannan waɗanda suka kai ƙarar ke ganin wannan hukunci da kotun ta yanke a nan? Abinda mutanen jihar Osun za su jira su gani kenan. A can jihar Akwa Ibom kuwa an ga shugabannin jam'iyyar APC ne, cikin ta har da shugaban jam'iyyar Comrade Adam Oshiomhole, a kika da gangamin jama'a da kuma yi masu bayani kan dalilan su na zuwa jihar Akwa Ibom ɗin, musamman dai ganin yadda ake ganin cewa a shi sanata daga can kuma tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Godswill Akpabio yana shinshinar jam'iyyar APC, ko zai koma ko kuma a'a. Amma dai an yi wani gangamin taron da jama'a suka taru, magoya bayan shi Godswill Akpabio ɗin da kuma shugabannin jam'iyyar APC da aka gani a can jihar Akwa Ibom domin abubuwa su riƙa tafiya yadda ya kamata. To koya mutanen jihar Akwa Ibom ke kallon wannan da kuma shi Godswill Akpabio, wanda aka ce akwai ɗansu sanatoci ma da suke tunanin cewa za su bi Godswill Akpabio ɗin domin zuwa jam'iyyar APC, yayin da ya ce kuma zai ganin cewa waɗansu daga cikin magoya bayansa sun dawo cikin jam'iyyar APC yadda ya kamata. To koyaya haka abin ke tafiya koko a'a, shi ma abin da za a jira a gani kenan. Wani ɗan jarida mai zaman kansa mai shari kan al'amuran da kaje ka dawo, Malam Sa'idu Kafinta, ya yi ƙarin haske kan dalilan da ya sa aka cire tsohon shugaban hukumar nan ta DSS, wato masu tsaron farin kaya, Lawal Daura. Ya yi bayani filla-filla da kuma irin abubuwan da suka faru musamman a majalisar dattawa da kuma irin sauye-sauye shekar da ake yi daga ɓangarori da dama, wanda ya ce wannan a iya cewa kamar wasan kwaikwayo ne.
Wannan al'amari muna kallon shi kamar wasa ne da 'yan hankalin 'yan Najeriya da 'yan jam'iyyar APC da na PDP, su biyunsu duka suke yi. Shi yasa muka yi kira ga 'yan Najeriya akan cewa su ɗauke hankalinsu daga wannan drama, ko ba haka ba? Su ko 'yan siyasa su yi hankali don irin wannan drama ɗin da suke haɗawa shi zai iya jawo ma wannan mulkin mai ci. Kamar yadda na faɗa baya, akwai wasu five Shaolin Masters wanda yake ba sa cikin zauren da ake wannan damben, suna gefe, ko ba haka ba, suna kallo. Amma idan duka alamu suka nuna, to irin mugunya abin da ba a so ta samu da demokradiyyar Najeriya za ta iya samuwa ko da ba su yi tsammani ba.
Wasu kuma suna cewa wannan abin da ya faru a majalisar dattijan nan shiryayyen abu ne, hatta tafiya da shugaban kasa Muhammadu Buhari na zuwa ƙasar London hutu na kwana 10, shi ma shiryayyen abu ne, an yi shi ne domin dama in hadda shi shugaban kasa yana nan wannan abin ya faru, ba za a iya tasa ƙiyar shi Mamman Daura, ba za a iya tasa ƙiyar shi shugaban ita wannan hukuma ba, wato a kore ba. Shin a nazari da kuke yi kun hango wannan al'amarin haka kamar da wasu suke wannan hasashen?
To shi Baba Buhari da muka sani a da, yadda ya faɗi, wanda ya sa kullum nake cewa a damun da Baba Buhari na, Ko ba haka ba? Baba Buhari da na sani da kanshi zai je ya yi maganin abin da ya kamata ya magani a lokacin da ya magani, baya kunya, baya tsoron ya yi maganin abin da ya kamata ya magani. Me yasa a wannan karan ne za a ce cewa sai ya daga sannan za a yi kaza, don yana nan shine ba za a yi kaza ba? Wannan ba Baba Buhari da na sani ba ne. Wanda na zaɓa Baba Buhari ba haka yake ba.
To wasu za su iya cewa wane ne to ke kai yanzu kenan?
Shi din ne fa, amma halin ya canza ne, ko kuma wasu ne suka zagaye shi suke nema su bata mai mulki, shine ba mu sani ba.
Wasu kuma suna cewa mai yasa a duk sa'an da shugaban kasa Muhammadu Buhari baya kasa, mataimakinsa ya kara ya zama to muƙaddashi shi ke riƙon ƙasar nan, yake jagorantar al'amuran yau da kullum, za a ga yana yin ababen da 'yan Najeriya suna na'am da shi. Amma in har shugaban kasa Muhammadu Buhari ne, irin waɗannan ababen in suka faru ba matakin da ake ɗauka. Ya kake ganin yadda ake kuranta shi Osinbajo?
To, a Osinbajo lallai ba ƙarya ba ne. Duk lokacin da ya karɓi mulkin ƙasar nan sai ka gan abu ya faru, an yi maganinsa a halin yanzu da a take nan take yanke an yi maganin shi, ka fahimta? In kuma shi Baba Buhari yana nan, sai ka ga abubuwa suna ta faruwa, ana ba a yi magana kaza ba, ba a yi wannan. Ba ƙarya ba ne, ko ba haka ba? Amma illa ce, illa ce ga shugaban ƙasa, na ƙasu ne. Ya kamata kuma ya yi wani abu game da shi. Inda ma zai yi, to yanzu shi ne lokacin da ya kamata yi. Kuma a jam'iyyance, ko ba haka ba, ina ganin an samu matsala a jam'iyyar APC ƙwarai da gaske. Jam'iyyar APC ai mata riƙe sakwai na kashi, ɗan ƙaramin ciwo ya zama gyambo.
Malam Sa'idu Kafinta kenan, wani gogen ɗan jarida a jihar Kaduna, ke a lokacin bakin kan waɗansu batuwa suka shafi siyasar Najeriya. Shi kuwa wani ɗan jam'iyyar PDP, Malam Yusuf Abubakar Bakura, ya yi ƙarin haske ne kan musamman da sha'anin tsaro da ya shafi maganar jihar Zamfara da kuma irin sauya shekar da ake gani a halin yanzu, musamman daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, wanda ya ce ba zai wa demokradiyyar Najeriya ɗa mai ido ba.
Wasan kwaikwayo irin wanda ake ce mace amma mata drama shine abin da ya faru, domin abubuwan da suka faru wani mai ilimi ko mara ilimi ya ɗaure mai kai, saboda ban taɓa ganin a ƙasar duniya inda haka ta taɓa faruwa ba. Sannan kuma aka yi gaggawa ɗaukar mataki domin tsaye da wasu abubuwan da ka iya tasowa a ƙasa, wanda ke wannan mataki da gwamnati ɗauka ta yi daidai kuma ta kyauta. Daga abin da muke roƙo a kan gwamnati shine ta zauna ta sake bincike na gaskiya daga ina wannan matsalar ta fito, domin fitowa irin wannan matsaloli a ƙasa yakan kashe demokaradiyyar ƙasan kuma ya kashe darajar ta idan duniya. To haka muke roƙon gwamnati ta tsaya ta yi ƙwaƙwarar bincike, tunda ta kama wanda ake zargi da yin wannan abin da ya faru jiyan, ta yi mai ƙwaƙwarar bincike ta gane shin laihin waye, laihin gwamnatin tarayya ne ko kuma laihin su Bukola ne, ko kuma ya yi abin ne garan kansa da kansa domin wata biyan buƙata da yake ganin yake tunanin yin haka.
Yanzu ku a matsayin ku na 'yan jam'iyyar hamayya, kun yi na'am da abin da matakin da shi mukaddashin shugaban kasa ya ɗauka na sallama shi shugaban ita hukumar?
Sosai kuwa, sallamar da ya shi ne daidai, kuma shi ne ya gaugawa kwantar ma da mutanen Najeriya hankali da kuma 'yan siyasar Najeriya da ita kanta duniya baki ɗaya da take kallon abin da yake gudana a ƙasan. To ta ji daɗin abin da ya faru, sai dai daga ba nan gizo yake saƙa ba kawai, domin in ba a gano abin da ya haddasa abin da ya faru jiya ba, to har yanzu wani ba ta ƙare ba.
Ku kun ce wannan abin da wasan kwaikwayo ne. Me kuke nufi da cewa wannan al'amarin da ya faru jiya majalisar wakilai, majalisar da wasan kwaikwayo ne?
Abin da ya samu ce wasan kwaikwayo ne, shi kai ne Lawal Daura din aboki dan uwa ne na shugaban ƙasa, kuma a harkar tsaro shine mutum na gaba na farko mun da yake kallon sirrin ƙasa, abin da yake tafiya a sirce. Da duk lokacin ko da aka ga ya aikata wani abu, to duk zargin mutanen ƙasa da duniya baki za ta ce gwamnati. Da ita kuma gwamnati ta sake ɗauka mataki nan take na kora ne, sai mun ka ɗauki abin wasan kwaikwayo ne kuma.
Dangane da siyasar Zamfara, inda ka shi yadda ka fito, ya kake kallon yanayin salon mulkin shi Abdulaziz Yari tsakaninsa da 'yan majalisunsa a daidai wannan lokaci da ake tunkarar zaɓen 2019?
A ai shi Abdulaziz Yari gwamna ne a jihar Zamfara wanda yake bai da hamayya kuma bai da Yan hamayya ko kuma in ce opposition bai da su. Dan me ya haɗa kai da 'yan opposition ɗin PDP? Ba abin da suke yi banda cin karansu babu baka.
Yanzu kana nufin cewa ya haɗa kai da 'ya'yan jam'iyyar hamayya kenan, ba wani hamayya da ake mai?
Eh, su kansu waɗanda suke jagoranta PDP yanzu ba halattattu ba ne.
Na nan jiha ku?
Na jihar ba halattattu.
Me yasa kace ba halattattu ba ne?
Saboda kotu ta saukar da su sama ga wata 4 da suka gabata, ta ba su umarni kuma su jaye, su yi vacating, su ba halattattun 'ya'yan PDP a wannan kujerar, wanda haka din har yanzu bata yi ba, amma kuma za ta yi in Allah ya so, saboda a hukuncin kotu, kuma Federal High Court ba zai faɗi a banza ba.
Malam Yusuf Bakura kenan ke ƙarin haske kan batun da shafi maganar sauya sheƙa da kuma sha'anin tsaro a Najeriya. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Shin ya dace mukaddashin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya kori shugaban hukumar DSS Lawal Daura? Tambayar da muka yi kenan a shafinmu na sada zumunta, inda 'yan Najeriya suka fara tafka muhawara kamar haka, inda suka fara bayyana nasu ra'ayoyin kamar haka. Umar Faruk cewa eh mana, in har yayi abin da ya kai a kore shi, domin mu gyara muke buƙata a ƙasar mu. Ayuba Idris Ibrahim cewa tabbas ya dace, tunda ya ɗau doka a hannunsa ba tare da an basa umarni ba. Shi ma Ibrahim A Idris cewa yayi gaskiya abin da yayi daidai ne, domin yana da hujja, kuma sai ya sanar da shugaba Buhari kafin ya yi haka. Sako daga Ibrahim A Idris Jos. Abdulmajid Tijjani Yusuf cewa ya dace sosai. Shi kuma Hamza G Sarki cewa yayi daidai. Awwala Hamza shi ma cewa yayi gaskiya yayi daidai, domin ya hana komai ci gaba a Villa, kuma mai gida ya gagara ce mai komai. Sako daga Awwal mai fenti, abokin Idris mai shayi Jos. Likitan masoya cewa ya ra'ayi riga. Shi kuma Yanya Salmanu Yanya Salmanu cewa yayi hukuncin da mukaddashin shugaban kasa Osinbajo ya yi ma shugaban DSS Lawal Daura yayi daidai, domin ya kamata duk wanda ya yi ba daidai ba a yi mishi hukunci nan take. Wannan shi zai sanya kowa ya shiga hankalinsa, ba wanda ya fi wani ƙarfin doka a Najeriya. A ra'ayin Salmanu Abuja. Abdullahi Abdulkadir cewa yi zai iya dacewa gaskiya idan dai yana da hujja mai kwari. Umar Idris bin Jauro cewa ya kamata a kore shi muddin ya taka dokar kasa, amma idan har ba doka ya taka ba, bai kamata a kore shi ba. Sako daga Umar Idris bin Jauro mai Adiko Jos South Plateau, Najeriya. Nuhu Usman Wali cewa ya dace. Nafiu Esco cewa i SAS Communication Jos cewa ai koran Lawal Daura alheri ne ga 'yan ƙasa ta Najeriya, domin abin da shugaban ƙasa ya gagara yi, yau gashi mataimakinsa Osinbajo ya yi. Matarsa ta fito ta faɗa wa duniya akan mutane uku da ya gwala idan su a siyasa. Ibrahim Idris Jos Rifle cewa ya dace a kore shi tunda ya ɗau doka a hannun shi. Sako daga Ibrahim Idris Jauro daga Jos mai Adiko Sabon Habujan jihar Plateau, Najeriya. Nasir Abdulaziz cewa in bai adalci ba fa. Usmaniya Usmaniya cewa yayi daidai. It is big bros cream cream cewa daidai ne wallahi. Garba na hali kan ba kebin Najeriya cewa gaskiya wannan mataki da Osinbajo ya ɗauka akan koran shugaban DSS kamar yayi sauri, sulhu dai alkhairi ne, shine mafita. Shi kuma Umar Shamsuddin cewa matuƙar ya tafka kuskure, shi ma a nuna masa, wannan shine canji, domin shi baba kowa ya cuta zai yi maganin mutum. Huɗu sau huɗu baba da Malam Nasir Ahmad El Rufai. Sako daga Shamsuddin Umar dan agaji daga Barakallahu, Kaduna, Najeriya. Alhaji Yaro Alhaji Yaro cewa in yayi laifi ya dace. Shafiu Lawan Marafa FCBK cewa hakan ya dace, shine zai nuna cewa APC ta yi adalci, bata san dan fati ba. Aliyu Khadijat ita kuma cewa ta yi ai shi doka doka ne, kowa ya taka a taka shi, wannan shine adalci. Abbas Mai Kano cewa yi mana. Dan Asabe Westman shi kuma cewa farawa ma da ajiyar zuciya ce sai ci gaba da cewa Allah sarki, tunda aka kafa jam'iyyar APC ba su taba wani aiki na ƙoƙari kamar yadda suka cire wannan shugaban hukumar DSS Lawal Daura. Ba cikin uku da suka zama umul aba'is rikicewan gwamnatin baba ba, saura ɗaya ma sun yi waje da Babacir, ga kuma Lawal Daura, sauran ɗayan kuma shi yana cikin Villa. Ya kamata a sa gwamnatin baba ta dawo kan hanya dan ta sauka daga shoulder. Allah ka sa su farka su gano cewa adawa da maganganu da ake faɗa cewa an yi kitso da kwarkwata, shi yasa ko an yi kitson kwana 2 sai ya lalace. Sako daga ɗan Asabe Westman, City Gate, Abuja, Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin ƙorafe-ƙorafen ku kan salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a kowane madafin iko. Don masu iya magana sun ce ƙorafi ba neman magana ba ne, dan an ce da mai ciki ta haihu.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman a jihohinku, ƙananan hukumominku, A ƙasashen ku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya turo waɗannan saƙonnin ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.